Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji abubuwa masu muhimmanci da Hansi Flick ya tattauna a cikin hirar shi da 'yan jarida a gabanin wasannin da Barca za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Farawa da bismillah. 'Yan jarida sun tambayi Hansi Flick akan somawa da Frenkie de Jong a wasan gobe, inda Hansi Flick ya ce, "Na daɗe ina ta tunanin soma wasa da Frenkie de Jong a 11 na farko saboda yadda ya gama murmurewa ya samu karsashin wasa, amma dai za mu gani zuwa goban." Sai 'yan jarida suka tambayi Hansi Flick akan dawowar Gavi, Olmo da Fermin Lopez, inda Hansi Flick ya ce, "Ina mai farin cikin faɗa muku cewar Gavi, Olmo, Fermin Lopez dukkansu sun warke kuma sun shirya buga wasa a gobe, sai dai a benci dukkansu za su soma wasan." Sai aka tambayi Hansi Flick akan dambarwar mai tsaron raga da ake yi yanzu a Barca, inda wasu suke cewa Szczesny ne zai fito, sannan kuma wasu suke cewa a'a, Inaki Pena ne zai fito. Sai Hansi Flick ya ce, "Wanda zai kama mana raga gobe? Ai babu dalilin canza tsari a wasan gobe. Da Inaki Pena za mu soma wasan gobe." Sai 'yan jarida suka tambayi Hansi Flick akan alaƙar Flick da Xavi. Sai Hansi Flick ya ce, "Lokacin da nake horar da tawagar ƙasar Jamus ina da alaƙa mai kyau da Xavi. Yanzu yanayi ya canja, shi yasa na ƙara jira kaɗan kafin mu zanta kamar yadda muka saba. Na yi amfani da taron da Iniesta ya shirya tare da zuwa shan shayi tare da shi, wanda ya yarda bayan na tambaye shi." Sai 'yan jarida suka tambayi Hansi Flick akan ko ya yi shirin canja mai tsaron raga. Sai Hansi Flick ya ƙara ba su amsa dai kamar yadda ya faɗa ɗazun, inda ya ce, "Ba mu shirya canja mai tsaron raga ba a gasar zakaran nahiyar Turai ba. Baka san me zai faru gobe ba, amma a gare ni Inaki Pena shine zai buga wasa gobe, kuma a ranar Laraba shine zai buga wasan Bayern Munich. Shi ma Szczesny ina farin ciki da shi." Sai 'yan jarida suka tambayi Hansi Flick akan Lamine Yamal, inda Hansi Flick ya ce, "Na yi magana da Lamine Yamal kuma ina tabbatar muku lafiyar shi ƙalau 100%. Sai 'yan jarida suka tambayi Hansi Flick akan fito da Ansu Fati a 11 na farko da ake ta cewa zai. Sai Hansi Flick ya ce, "Akwai yiwuwar Ansu ka iya soma wasa a cikin 11 na farko a gobe. Yana samun ci gaba sosai wajen ƙara murmurewa da dawowa da ganiyar shi, kuma ba abu bane mai sauƙi gare shi rashin samun buga wasa duba da yadda Raphinha yake buga wasa a wannan lokacin. A taƙaice dai ba abu bane mai sauƙi kowa ya samu buga wasa a 11 farko ba akai-akai kamar yadda ake tunani, duba da yadda ƙungiyar take da ƙwararrun 'yan wasa," in ji Hansi Flick. 'Yan amana, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa masu muhimmanci akan batutuwan da ya tattauna na wasan da Barca za ta buga a gobe. 'Yan amana, menene ya ja hankalinku? Ku ba mu amsa. Na gode 'yan amana, huta lafiya.